Sai yake gaya maka la ya takallamu, annabi baya magana fi gairi haja, idan ba buƙata baya magana. Haka kenan da hadisan ma'aikin Allah tun masu ma'ana ne, bai taɓa fito da baki ya magana ba abin da bai da amfani. Da hadisan ma'aikin Allah idan ka ji su ka bi su za ka amfana. Maganganu ne masu daraja tunda baya zuba ya dinga zuban magana. Haka kenan kai masu ake akoya maka nan, kada ka yi magana ba a buƙatar ta. Idan ka zo guri ba a buƙatar jawabin ka, ka yi magana. Sanda aka buƙata ina wane yake, me yake faruwa, ya aka yi, sai ka yi bayani. Amma ba a buƙatar bayanin ka, kai shiru. Ko me ake a gurin, duk da akwai hadisin da ke cewa mara amikun munkaran ko wanda ya ga abin ki ya kautar da shi da hannunsa ko da harshensa ko da hannunsa, shi ma ya danganta. Ya danganta. Akwai inda in ka ga abu sai dai kai a hankali. Wani mai gadin gidan wanka ne, ko in ce mai tsaron gidan wanka, wani soja ya zo wanka gurin da irin layin nan nasa haka, layu ne haka da ake ratayawa ake guru na gaya maka. To ya je gurin karatu an karanta cewa wanda ya tsinke laya Allah zai mai rahama, ya ganta a jikin wani ya tsinke ta. Kawai ya ga bawan Allah na miƙo masa ya ajiye masa da kaya da kuma ya ga wani layu ne, kawai ya buɗe soka bai kawai ya zuba su ya rufe. Bai san soja bane, sai da ya gama wanka ce kai na abubuwa na suke ce ai shirka ce, suna cikin soka ce za ka yi bayani. Sai da muka tafi Nijar aka haɗa mana wannan abin, za ka zo ka ce za ka abu. Ya zare bil na gama ya masa ru'u, ya ce kuma Allah sai an biya shi. To kaga ai akwai inda kake iya kautarwa ka ci lafiya, yadda kuma aka je kai magana ka ce kaza haramun ne ka ci lafiya. Da yadda kai magana akwai matsala sai ka shiru. Sai ce kuma na gaba.